Wannan kika je kika shawo. Wannan abun kika je kika shawo. To ai ni shekara 17 ban taɓa ganin irin wannan abun ba. Na fi shirya. Ban taɓa ganin irin wannan abun ba. Amma a lokacin da na yi tantagare iskanci na, na sha kashin ɓadangare, na sha lofi, na sha wiwi, na sha kashin jaki, na sha kashin raƙumi, na sha bayan kada. Na tsinko wannan bishiyar kucu-kucu take, ita ma na sha ta. Wannan ko galan 10 na sha mai jini. Za ki zo kina ki neman maye ki ma kin je kin abin nan. To bari in ɗanɗana da ni. Wallahi yana da zaƙi. Kuna na shanye shi ma mai zai mun. Gaba ɗaya na shanye, in nuna miki ni tsohon kai ne. A'a, duk banza aikin wofi. Gida man kin abin nan na gaya miki na sha magani. Na ce miki na shirya. Abin nan yana da laushi. Jina nake ina wani na fa shirya. Wallahi. Wato abin zai baki mamaki ai. Malam, da nake kin tashi, kin juya, kin abu kin habba malam. Na ce ga ta nan. Am sai kuma bayan ke wata zan kaɗe ɗiya daga tashi ita ma. Wata zan kaɗe ɗiya, wata doguwa.
Kai kai. Ban gane ba. Ba ni kake kallo ba kenan. Ita kake kallo ko? Har kake min maganar wata doguwa. To ni gajera ce?
Ina wuce nan ai. Ai wurin nan gabaki idan aka tattare su. In a gaba kafatanin su babu irin ki.
Eh, magana nake maka mana. Ba na so. Mu bar wannan magana kawai a canza wani fili, ka gane?
Haba.
Abin magana wurin Ci biredin.
Ni da hali ma. Wallahi.
Kawo, ina so mu magana.
To, bismillah, zauna. Zauna.
Ni fa kawo, ni na gaji da abin da kuke min a gidan nan. Kawai ka je ka tattaro min dukiyar mahaifina ka bani.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ba a baki ci ne? Ba a baki sha ne?
Wani abinci kuke bani? Ba abin da kuke bani, da ƙyar fa kuke bani abinci in ci. Ni kawai ka je ka tattaro min kuɗina. Kuma wallahi sai kun tattara kayan ku kun bar min gidan ubana.
To kin ga, yanzu ki bar magana, za mu tattauna da ni da ke. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu ke dan Allah, duk abincin da kike ci a cikin gidan nan da soye-soyen da kike.
Kai, abin da ta gaya maka ka yadda da shi? Ba a bata abinci za ta zo haka? Za ta koma kamar haka ne? Laifinka ne ba. Ban ga laifinta ba. Saboda duk shawarwarin da na baka na baya da kai tunanin da ba mu zo wannan gaɓar ba. Ka gane ko? Ka je ka canza tunani. Ka san abin da ya dace.
Ya zan da rayuwata, ya zan da rayuwata, ya zan da rayuwata, sanar garin daɗi na sha wuya, a garin daɗi wasu sukan ɗebo wuya, a garin daɗi na ji akan afka wuya.
Ke? Ya za ki zo ki tarar da ni ki kashe min TV? Ina ruwanki da ni? Gidanki ne ko gidan ubanki ne?
Ni kike gaya ma gidan ubana?
Na gaya miki.
Ni kike gaya ma gidan ubana? Lalle baki da hankali, shaye-shayen ki ya fara gaya maki abin da bai kamata.
Duk abin da kike yi, ni na fi ki. Yau zan nuna miki wace ce ni.
Dan ina ƙyale ki?
Ni? Ke ni sa'a ki ce? Eh? Wayo cikina! Ta yi sabon ciki!
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ki bi na hankali. Shekara 9 ina ibada. Ina roƙon Allah, Allah ibata abin nan. Ta samu. Shine zaki baƙin ciki.
Wayo cikina!
Tattaka mata ciki ya zube ko? Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Billahi zan ci mutuncinki zalla zalla. Ai haka nake ni. Zan ci mutuncinki zalla zalla.
Kawu. Kawu, so nawa na kira ka? Da ina ganin mutuncin ka amma yanzu na daina. Wallahi ni da kai ko police station zai raba mu sai ka bani gado na. Tunda dai ba naka ba ne.
Ka bige ta! Je ka bi ta ka bige ta. Magana nake maka!
Da Allah yi wa mutane shiru. Ta shiga ciki, ta shiga ciki, tashi da Allah. Ina ganin ki ba dukan ki ba. Ki tashi man da Allah. Ta fara magana a neman wata wannan ɗinta. Ki yi shiru. Ki yi shiru. Tashi mai magana. Wato lamarin nan gabaki ɗaya dagula mu lissafi. A'a. Yarinyar nan kin ga yanzu ta je ta kai mu gurin 'yan sanda. Tana neman hakkinta. Kuma ke ɗin nan an sai da gurare kin karɓi kuɗaɗe kin je gurin malamai a rufe mata baki. A yi binne-binne. Shiru.
Ai na binne dai ko?
To ai abin kina ganin abin da ta mana fa. Amma me shawara me abin yi?
Kaga. Ka gane mu sa 'yan daba su kashe ta. Ko kuma mu sa mata fiya-fiya ta ci yanzu ta mutu yanzu kaga mun huta. Babu wani sauran fargaba.
Mu kashe mutum a cikin gidan nan? Annafsu bin nafsu fa.
Wato me ke ciki? Addu'a za mu ta yi mu ta azumi. Shikenan mu ta salloli Allah sai ya yafe mana.
Magana ki gaskiya ne.
A to ka dai tunani.
Ai dole in aminta da maganar ki ai. Ai ke in kika yi magana to wani zubin idan na fassara ta na bi ta sala-sala sai in samu magana mai nutsuwa kashe ta zaɓi. Na aminta da maganar ki. Alkuran kuwa. A'a. ‘Yan sanda. ‘Yan sanda.
Wai, me ma sunanka? Me ma sunanka? Kawu kowa? Ni zan fita, zan tafi anguwa kafin na dawo ku tattara tsummokaranku, tsummanku, saboda na san baku da kaya a cikin wannan gidan. Ku tattara kaya tsummanku ku bar min gidana. Nan gidana ne, gidan ubana ne, ba gidanku ba ne. Ka ba mai gadi mukulli ya aje ni. Wallahi idan na zo na tarar da ku nan fa, rashin mutunci zan muku. Zan muku rashin mutunci. Okay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai na aminta da shawararki.
A'a.
Kin san me za a yi? Idan kika bata wannan in aka haɗa ta da 'yan daban, da kin ce fiya-fiya. Ba fiya-fiya za a bata ba. Akwai wani wannan magani a bulgamin idan ta zo sai a zuba mata. In ta sha, in ta mutu, awa 6 zai a cikinta ba ta mutu ba. Saboda idan ta sha fiya-fiya sai ta mutu a nan ai. Amma in ta sha wannan, in ta mutu a wada can, in ma ba ta mutum ba, sai in da ba su ƙarasa ta.
Wallahi wata sa'in na zauna da kaina sai in ji shi yasa nake ƙara son ka. Kana da tunani fa? Eh, kana da tunani wata sa'i. Domin wata sa'i ƙwaƙwalwarka a toshe take. Tun yaushe ya kamata a ce mun ɗauki wannan shawarar? Me yasa za ta zama mu ƙarfan ƙafa? Wannan shawarar da ka kawo ita kaɗai ce mafita. Don haka ka tashi ka je ka nemo shi.
Garin daɗi, garin daɗi, garin daɗi, garin daɗi.
Lawan! Lawan! Lawan!
Hajiya Rabi.
Zo ka gani.
Ya aka yi?
A garin daɗi akan ɗebo wuya, a garin daɗi akan sha wuya. Wasu a garin daɗi sukan ji kamar za su marga.
Kai, me ya shigo da kai cikin gidan nan?
Wai gidan nan gidanka ne? Gidana ne fa. Gidan ubana ne.
Ka bi ni a hankali. Ka bi ni a hankali. Ka bi ni a hankali.
Da Allah ka rabu da su. Ka rabu da wannan karen da wannan kariya sai ta haushi. Ka san me? Dama fa shi wannan fa yana shaye-shaye, yana ɗan shan wiwi. Ita kuma wannan wai shekaran jiya wai ta ga wani syrup ɗina nan kawai sai ta ɗauka ta ɗaga. Dama tana sha. Mu tafi. Gida gidan ubana ne. Duk abin da na ga dama zan yi. Baby, mu ce mu tafi.
Wani shegin yaro kamar tsuntsu. Eh.
Rabi.
Malam Lawan.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shaye-shaye. Ba yanzu ta gama faɗa gaban ka ba, kai ma ka yi? Shaye-shaye zai yi.
To ai abin ne. Shekara 17 ina shaye-shayen nan, amma ban taɓa ganin anya akan gada ba.
Kamawa take. Kamawa take. Ɗan shaye-shaye ina yake da zaɓi? Ko ina yi zai. Je ka ɗakin ka buɗa, ka je kan gadon. Suna nan kuma shaye-shayen za ka gani.
Ai da mun dai da mu tafi tare mu.
Ka je kai kaɗai. A'a, ai kai ka saba. Ka saba ta ci shekara da ta baro, ka ga gado ta yi.
To ai
Shi sa in ta shigo cikin tambele babu wani abu da yake damun ka. Ta gada.
Tsoronta nake ji wallahi.
Suna nan ciki, je ka, suna nan kan gado. Eh.
Kin san abin da za a yi?
A'a.
Rabita. Rabita.
Malam Lawal.
Abin maganar. Rabu da su. Sai mu san yadda za mu yi mu rarrashe ta. Tale su. Zauna ki ji. Mu ga yadda za mu yi.
Shegin yaro kamar tsuntsu takakai, lakakai, lakakai yana wani ƙwambo da jikka. Kai kuma ka sa mai ido.
A ai Rabi.
Na'am.
Yaran nan ba fa shaye-shaye suke ba.
Kash, tambaye ka ne. Me suke yi?
Abun
Faɗa mani me suke yi?
Rabi.
Na'am.
Yaran nan. Ni fa na fi tunanin harkar nan za su yi.
Harka wannan yaron kana ganin shi kamar tsuntsu fakakai fakakai. Ba.
Ai waɗannan ɗan mutsi-mutsin da ke gani gajeru kuma ba wasa, sun fi bala'i. Kin gane ko? Saboda Rabi.
Shaye-shaye ne.
Ɗakin nan ba lafiya, Rabi.
Shaye-shaye.
Zo mu je mu gani.
Mu je to.
Wannan gubar da kika bata ne, wadda idan mutum ya sha baya mutuwa sai wasu awanni sun cika kafin ya mutu. Irin ta nake so ki bani.
Ya aka yi ta ni ta faɗa miki bayan sirrin muka yi da ita?